SA Ibrahim mai Ungogo da Minjibir, wanda na ɗaya yana da ₦100,000, na biyu yana da ₦50,000, na uku yana da ₦25,000. Bayan haka muna sanar da jama'a ranar Talata 28 ga wata wanda ta jibi kenan akwai gagarumin final tsakanin Ramadan Garba Ramadan da shi da 'yar mage. A gobe kuma Litinin za mu gudanar da semi final a neman na uku wanda za a yi tsakanin Sha'aban da shi da garkuwar Cindo gobe Litinin kenan idan Allah ya kai mu. Ranar Talata kuma shine za a gudanar da final tsakanin 'yar mage da Ramadan Garba Ramadan na mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah shi nuna mana.
To masu kallon mu da sauraron mu, gani ga shagon a gantsare. Shagon a gantsare dai, a shagon a gantsare dai na ɓangaren Gurmada, wato kamar da kuke kallo. Shagon a gantsare, dan matso mun gaba kaɗan. To shagon a gantsare, masu saurare za su ji mu da kai. Akwai masoyanka wayanda suka ce a baka sako. Akwai Abubakar Dan Juma Kebbi Suru Local Gamman, wanda ya ce a baka ₦1,000 tiran nan. Sannan akwai Abdullahi Anaru Garin Da, shi ma ya ce a baka 500. Abdullahi Anaru Garin Da da shi da wato Abubakar Dan Juma Kebbi Suru Local Gamman, me za ka ce a wayannan bayan Allah?
To, manzo ba ban zan ce musu bayan na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ba su hankurin zama da mu, kuma su cigaba da taimaka mana kamar yadda suka saba, kada su gaji da mu, mu ma in Allah ya yarda za mu ci gaba da faranta musu rayuwa kowane lokaci, in Allah ya yarda.
To shagon gantsare, sun ce wai jiya sun kalli dambanka, wai wuya ta wuya, an ga wai yes anno kake nema ruwa a jallo, wanda an ga idan an daga an busa sai ka tsalle ka riƙe kugun mutum. Kuma shagon kosila an ce ka riƙe shi, labari ya ce ka sake shi, ka ce wai wallahi ban sakin sa. Ya haka haka?
Gaskiya mazu bawa, ai ina da matsala ga hannu ne, saboda mun yi tumi ɗaya mun dawo na bisa hannu na tashi. To kaga da abin kunya ga abin faɗi. Ni ina jin kunya zan haɗuwa ƙasa. Gara in kama ruke shamu je ono.
To me yasa baka ka ba da mana kawai?
A kai musu bawo, ai aka ma ya saukin. In rungume shi ya saukin da yan faɗi.
To me yasa baka fita da gudu ba cewa ka nuna ka abun nan?
Ai idan na fita da gudu kuma shine babban matsala, tun zan hita layi. Idan na fita da gudu kuma zan hita layi. Gara in rungume shi a wurin nan rungume da na yi a lallaba ko Allah sa a dace kuma Allah bai sa a dacen ba.
Yanzu da Allah sa a lallaba a haka ka ci banza kenan?
A kai mazu ai ba magana ba na kowa ji a jikin shi. Shi ma karan kansa ya ji a jikin shi. Don a turmin ƙarshe ne ma muka yi wannan abun ai.
To ai da yawa ana ganin rashin tirenin ne ya sa ko wannan baƙar wahala. Da kana yin tirenin ana cewa wai da ba za ka wahala haka ba.
Gaskiya ba laifin tirini ba ne, kawai laifin hannuna ne. Dan dama ina da kariya wannan damben mara muka rashin wanku zai ita an na huɗu. Bakin dawa na yan jure ita an na huɗu. Na yi kariya hannun dama kusan wata na uku ban yi dambe ba gaskiya.
Ai karaya?
Eh.
A hannun dama?
A hannun dama.
To.
Kusan wata na uku ban yi dambe ba, wannan dambe ita ta huɗu. Bakin dawa na yan jure.
To yanzu ya hannun naka?
Gaskiya hannu ya sauƙi don ciya ma ya kai ni wurin mai gyara hannu an gyara kuma hannu alhamdulillah.
To masu kallon mu, kun ji shago a gantsare da godiya da yayi da wannan sako da aka bashi, kuma ya ce insha Allah rabi kare ya ce a hannunsa. Kar ku ga cewa yana tsalle yana riƙe bakude ana ta kewaye da shi a cikin fili, ya ce karaya ce, amma Allah da tunda hannu da sauƙi za a yi muku yaƙi. To masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, kar ku manta kun an babba da saƙonni a babbayar. To kamar da kuke ganin wannan littafi, kowane ɗan dambe shafinsa daban da abin da aka bayar ake rubutawa. Saboda haka akwai 'yan damben da yawa wayanda ba sa nan cewa an ba da sako a ba su, amma kuma ba su nan. Muna jiran su su dawo daga jihar Neja in Allah ya soya da wanda za a babba su saƙonni. Saboda haka wayanda suka ji ba su ji sakonninsu da suka bayar ba dai muna nan tafe. Saboda haka da yawa akwai wayanda an riga an rubuta sunayensu kamar wanda ake jiransu su zo a ba su ba su gani ba a wannan lokaci. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe.
Jihar Kano a ranar za a yi gagarumin dambe na miliyan
Ga dai lambu nan. Garkuwar Ramadan da ɗan Garko Cindo. Gashi nan ba. Kai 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 kai, ɗan gidan garkuwa ka haɗu da mai ƙarfi ba. Wallahi ka haɗu da mai ƙarfi ɗan garkuwar nan amma fa. Gashi nan ba. Ayya ayya ayya, ya sumar da shi zai gudu, ya zinduma da gudu. Wallahi gashi nan. Ayya, ya yi layi, ya tafi gurin lafari zai ƙwace shi. Gashi nan dai lafari ya ƙwace to. Ga coach can yana koya masa.
Kaji
Ga coach can yana koya mafa. Coach ɗinsa Sanin Kurna yana koya masa yadda zai yi to.
ga dabban na an koma tsakanin
Masu kallon mu ga dai nan nan an koma.
garkuwa, la ilaha illallah, gurma na gane ku,
Ga dai nan nan.
a gurma na gane ku,
Ga dai nan nan ya bige shi.
magana ta
Dan ya riga ya kare, dan garkuwa ya yi kisa.
la illallah.
Ta. To masu kallon mu ga dai zaɓe nan za a yi a wayanda suka rage a wannan damben 100,000, mutum uku ne suka rage kacal ga su nan.
Ke saurare
Wannan mutum uku ga shi nan za a yi zaɓe yanzu, Gurma da ɗaya, Gurma da ɗaya, Jamus ɗaya, wato a Kudawa ɗaya.
gimbiya kai muke saurare gimbiya. Kamar yadda wasa ya kaya muka yi alkawari yau da yardar Allah za a tafi neman na biyu da na uku. To gashi nan yanzu wayannan 'yan dambe za su yi zaɓe.
To,
Shagon Kosilaye shi kanan ya rage a kudu, garkuwar Bahagon Musan Kaduna shi kanan ya rage a arewa. Alkin Yahaya
shi kaɗai ya rage a Gurmaɗa.
Gurmada
Gurmaɗa mutum ɗaya, Kudu mutum ɗaya, Jamus mutum ɗaya.
lamba biyu, lamba uku. Wanda ya ɗauko lamba ɗaya zai yi da mai lamba biyu, wanda ya ɗauko lamba uku ya tafi hutu, ya tafi final direct. Saboda haka gashi nan kowa ya sa hannu ya ɗauka. Gashi a cikin hula
To, kowa ya ɗauka, kowa ya ɗauka.
ta ga ta nan ƙasa.
To,
Magani Shagon Kosilaye ya tafi final direct.
Shagon Kosilaye ya tafi final, la'ila.
In ya hayyar tara
To, yanzu za su yi dambe.
yanzu za a yi yamma. Rabi na biyu, garkuwar Bahagon Musan Kaduna, ɗan jihar Katsina State, ɗan cikin garin
To, masu kallon mu. To masu kallon mu kamar yadda kuke kallon wannan semi final.
hannunka.
Barka da shigowa. An bata ina gajiya lafiya lau.
Halilu
To masu shigowa kamar yadda kuke kallo.
ganin ya hayyar
Aljanin Yahaya ga yana za su semi final da shi da wato a ainihin Garko Bagon Musa. Kuma ana yin wannan semi final din yanzu za a yi final. To
daga hannunka. Ta
ga dai wannan semi final na wannan dai dambe.
shi ne neman semi final
To ga semi final nan.
wanda za a yi na mai girma.
To ga semi final nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai damban nan, ga damban nan. Garko Bagon Musa.
Gwamna shawara wanda na ɗaya yana da naira
Ga dai damban nan. Garko Bagon Musa shine mai ɗan mara bulu.
na biyu 50,000,
Aljanin Yahaya. Aljani gashi nan shine mai ɗan mara bulu girin.
25,000
Mai ɗan mara girin shine aljani daga ɓangaren Gurmaɗa.
na tsakanin
Wannan damba dai wallahi mai zafi da mai zafi ne sai an tashi. Komai zai iya faruwa a wannan damban. Ga dai damban nan.
hula kai shi aljanin
Ta da mai naci ne da mai zafi.
shi
Aljanin Yahaya Tarasa akwai zafi. Shi kuma mai girin ɗin akwai naci. Ta
shi nan fari wanda ba shi da hula
za mu ga yadda za a ƙara wannan wasa. Komai zai iya faruwa a wannan wasa.
ba mai rabo sa
Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
ba gobe ba
Damben 100,000 semi final ce, ga ta nan da zafinta da dumi-duminta. Bayan yanzu kuma ana gama wannan semi final ɗin za a ɗora final. A wanda ya semi final yanzu dan biyu ga nan.
ilaha
To Garko Bago Musa ya kafa shi.
illa tarasa wala quwwata
Wallahi ya kafa shi gashi nan.
Gashi nan.
Garkuwar Bahagon Musa Kaduna.
Garkuwar Bahagon Musa ya sace shi.
Gashi na ana ɗauki magani. Na nesa za mu kai kallo.
Ga dai lambar nan. Ta. Gashi nan.
'Yan talla. Da Allah a bani
Ta. Ga dai lambar nan.
Saboda 'yan talla sun fara yawo.
Garkuwar Bahagon Musa ya sace shi. Aljanin ya haidara gashi nan.
Garkuwar Bahagon Musa Kaduna. La hawla wala quwwata. Na nesa za mu kai kallo a jami'ar Dambe.
Ta. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya, ya ƙara kafa shi wallahi. Gashi nan. Ya ƙara gaba aljanin Yahaya gashi nan. Aljanin Yahaya ya shiga shi ma. Gashi nan ya ritsa shi. To, ya yi wa aljanin Yahaya tsayi. Ya ɗansa samu aljanin Yahaya ba. Gashi nan. Dafo shi yake. Ayya, aljanin Yahaya ya samu shi ma. Wallahi gashi nan. Ayya, wallahi ya samu ya yawa. Ga ina aljanin Yahaya ya samu ya rugungume. Wallahi ya rugungume shi. Aljanin Yahaya ya same shi a daidai, amma wallahi ya ɗauke dukan shi ma sai da ya tsalle.
Aljanin Yahaya garkuwar Bahagon Musan Kaduna.
Gashi nan dai.
La haula wala quwwata. Na nesa da bulo kai kan.
Gashi nan. Gashi nan. Wallahi aljanin Yahaya. Ta. Ga dai dan nan masu kallon mu. Kome ya ƙara kafa ma a ciki wallahi. To labari ya ce a je a sha ruwa a dawo, an yi minti 3. Ga dai dan nan. Ga dan nan an koma. Ga dai dan nan an koma. Ga dai dan nan. Ayya, aljanin Yahaya. Wallahi aljanin Yahaya. Gashi nan. Aljanin Yahaya ebo ta yake yana shiga. Gashi nan dai. Gashi nan. To, ya kaba shi gashi nan. Gashi nan. Aljanin Yahaya. Aljanin Yahaya ya samu sama yake duka. Gashi nan. Ga dai dan nan ya kaba shi. Ya kaba shi wallahi. Ya kaba aljanin Yahaya. Gashi nan aljanin Yahaya. Ayya! Wallahi ya suma da aljanin Yahaya. Gashi nan.
Rana ka yi gudu kai sheka. Haba shirya ba mace zai garba. Shirya ba mace zai garba. Kau da kafa sai yaro, kau da kafa sai yaro.
Gashi nan yana rawa ya bige aljanin Yahaya. Gashi nan an daga shi sama kamar yadda kuke kallo. Aljanin Yahaya dai an cire daga semi final kamar yadda kuke kallo. Gashi nan yana rawa, labari yana daga ma hannu. Aljanin Yahaya dai ta ɓaci, amma wallahi yaro ne mai ƙoƙari. Wallahi aljanin Yahaya ya zama shine na uku. To dan ba ne dai ba inda baya kayawa. Eh, ga ko Bagon Musa ya bige aljanin Yahaya. Gashi nan dai a aljanin Yahaya su shagon a gantsare da shagon dogon sarƙa sun hau kansa suna ɗan bashi ruwa. To ku lallaba shi da ku tafi da shi a hankali, Allah kiyaye gaba. Eh, aljanin Yahaya shi ma mai bigewa ne, jiya ma ya bige, abin mai yi ne aka yi masa. Ga dai dan nan masu kallon mu. Ku lallaba ku fita da shi a hankali, kai ko ku zuba ma ruwa da yawa fa. Eh, shi ma haka jiya yayi, ba komai, wasa ne. To gare shagon abucin gan, shagon abucin gan. Eh, ga yana zai yi da dan da mai zamani. To ga dai dan shagon abucin gan. Shagon abucin gan da shi da Bago mai zamani. Bago mai zamani daga ɓangaren Jamus. To, ga dai dan nan.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ayya, shago abucin gan ya tafi amma bai faɗi ba. Shago abucin gan ya yi roro ya tafi, ya yi rawa ya yi layi amma ya miƙe. Ya kusa faɗuwa amma bai faɗi ba. Ga bago mai zamani daga ɓangaren Jamus shine mai jan wando. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga nan an koma. An koma wasan fa. Shago abucin gande gashi nan ya rufo bago mai zamani. Bago mai zamani shine mai jan wando daga ɓangaren Jamus. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan. Ayya, an haɗu fa. Gashi nan dai. Gashi nan dai bago mai zamani da shi da bawa shago abucin gan. Shago abucin gan hannunsa ya tashi.
Gashi ya ci ₦25,000 ga Alhaji Ibrahim SK nan wanda ya sa wasan mai ungwagwada mun jibir. Miƙa mashi yawa ɗan gyara nan mai ungwagwada mun jibir za su yi. Gashi nan ana ɗauka ke wannan aljanin Yahayan Tarasa shi jin daɗin al'ummar jihar Kano ya ce kada a zauna haka. Eh, ɗan buɗa masu ɗaukar suna da ɗan yawa. Ta, wannan kyauta ce ga SA mai ba gwamna shawara Alhaji Ibrahim mai Ungogo da Minjibir. Ta, ni kai na Musa mai roƙo zan karɓi ɗinkin sallata.
Ba akwai zuwa zawarci kenan bana da babban sallah. Wallahi in gaura za ku ci uku da ƙarya. Musa to gashi nan mai girma SA na gwamna Alhaji Ibrahim Yalo Koranci ya miƙa wa Musa mai roƙo. Gurgu, kula uba, kafin Musa, lalle gaba ta ƙare. Wallahi Alhaji da baka ba gurgu ba ka haɗa wata sabuwar gaba. Dama ba a magana yanzu. Zaman lafiya da aka baka gurgu. Wallahi Musa ka kiyaye kanka.
Wallahi muna magana, ai mai gidana ne, na bi gurgun sarkin fada shi ma gashi na aka ce a baka.
Nura.
Ta, zai yi godiya.
Ta jama'a, Ibrahim sai dai in ce maka ina godiya, Allah shi ƙara arziki da wadata, Allah ji kan mahaifa. Domin dama da mun ji wanda uban mu ɗaya uban mu ɗaya ka da kai aboki na ne amma yanzu ka zama mai gidana. Na kuma kusan Kano da Allah kai da Musa Najeriya dan albarka Alƙur'ani ina godiya.
Wannan haka yake, amin don girman manzon Allah.
To.
Kano YouTube, kai ma lambar ta ta fito. SA Ibrahim mai Ungogo da Minjibir ya ce a mutum mai ɗinkin sallah Musabahu Kano YouTube shi ma ga shi na yawa. Damash, kai ma taso Damash YouTube shi ma SA Alhaji Ibrahim mai Ungogo ya ce bara a baka ɗinkin sallah. Allah ya saka da alkhairi na injiniya Abba Kabir Yusuf Damash. Na injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ga ɗinkin sallah na. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Ina sanin kurna na ajiye wannan mana. Ba shi mana ka to a gurguje. Wacce ɗin gurma da kai ma da taka shaddar. Ta ga shadda nan ya ce kai ma a baka, amma wannan kyauta da ya maka ya ce saboda sarkin hawa, yawa saboda sarkin hawa ya yi maka wannan kyauta, aminin shi abokin zaman shi. Ta yanzu za mu ci gaba, za mu busa Abubakar Abdullahi Shagon Kosila Sokoto.
Masu kallon mu ga final nan. Ga final nan za a buga yanzu yanzu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Wannan final dai an yi semi final, yanzu kuma za a yi final. Za a yi ta ta kare tsakanin Shagon Kosilaye Wato da shi da wato Garko Bagon Musa, wanda yanzu yanzu nan ya nasara ya bige dan Gurmada a semi final, kuma yanzu ya fito final, gashi nan da Shagon Kosilaye. To.
Na biyu Rabiu Sabi.
To masu kallon mu dai za mu ga yadda za a fafata wannan wasa a wannan fili. Muna tare da Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke kallo mai kawo muku wannan wasa da nishadi a ko'ina. To, Ni ma an bani kyautar shadda kuma na gode, ya da saka da alkhairi.
Daga hannunka. Gaskiya na ga alama tun daga nan ma wurin tafawa na ga bambanci. Wanda ya zo na ɗaya a wannan damba yana da ₦100,000. Alhaji Ibrahim Yasa ya ce a bashi domin ya je gida ya saya wa tsoho rago. Wanda ya zo na biyu, Alhaji Ibrahim Yasa ya ce a bashi ₦50,000, shi ma ya je ya sa ruwa ya tsohuwar ɗinki. Yawa.
To ga dai damban nan.
Uku ya riga ya tafi. Ga damban nan an taka.
To ga dai damban nan masu kallon mu. Yanzu a nan na ɗaya muke nema.
Ƙayau ƙayau ga kuɗi ya mutu. Ƙayau ƙayau ta ba.
Ga dai damban nan.
Amma fa irin tsohon kuɗin mu ne da ta cuce mu.
Ga dai damban nan.
₦150,000.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Ce ni ta gudu.
Musbahu Kano YouTube yake kawo mu.
Ana ki da oga kura. Ta kuma ake saurare ba lokaci.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Tana buloki kallo.
Ga dai damban nan.
Buloki kallo. Da kare da abun wuya abincin kura ne wallahi. Dole kan wannan ki. Ga damban nan.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Shagon Kosilaye mai jabbeza. Garko Bagon Musa mai bulu. Ga damban nan, ga damban nan. Ga damban nan, ga damban nan. Ga damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga damban nan, ga damban nan.
Wallahi.
Ga damban nan, ga damban nan.
Wanda kai yayi.
Ga damban nan, ga damban nan.
Girma.
Komai zai iya faruwa fa.
Mai Ungogo da Munjibir.
Ga dai damban nan.
Sakkwatawa.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Da Sokoto ga shi na ana ɗauki Tsakanin jihar Kaduna.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Na nesa da bulo kai kallo.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Abun babu daɗi kula da gishiri. La haula.
Har yanzu ba a buga ba. To.
Jama'a ga damban ta wata ce ba ruwana ku kashe kanku ina kallon ku.
To.
Kuntun kuɗa na uku.
Ga dai damban nan.
Haula fi sha'atin lahi shago a gantsare ya tafi. Wallahi.
Ga dai damban nan.
A dogon sarka ya tafi.
Ayya.
Dogon sarka.
Ga dai damban nan.
Shago a gantsare ya tafi.
Wannan dambe Wahala da wahala ce ta haɗu.
Lawan ɗan garku.
Idan ka haɗa wahala da wahala, wahala plus wahala shine wahalhalu. Gashi nan sun haɗu. Kowa mai wahala ne, a ta dukan kowa baya faɗuwa. To wahalhalu kenan.
Abun babu daɗi fura da gishiri.
Wahala plus wahala shine zama wahalau wahalalu. Gashi nan dai, ga dai damban nan kowa akwai ɗaukar wahala a cikin su. Gashi nan dai, gashi nan dai.
Ya yi miro wallahi.
Gashi nan.
Ya yi miro.
Gashi nan. Shagon Kosilaye dai kwaca-kwacensa suna ta masa abin nan yayi nauyin hannu.
Ya miƙe. Ya yi miro. Ya miƙe. La haula wala quwwata. La ilaha
Gashi nan. Ga dai damban nan.
Yana mai bugun shinkafa. Ga kuma Bahagon Musa.
Ga dai damban nan.
Kosilaye. Wahala ire.
Ga dai damban nan.
Kosilaye. Gaishe ka garkuwar ba a sha ruwa a koma aiki.
Ga dai kwaca-kwacen Shagon Kosilaye nan, Shagon Alabo da shi da Kwarkwada suna ta wato kamar nuna dai ba haka ya kamata ya yi ba, sun ga mai mafaɗa. To Shagon Alabo ga yana nuna wa Kwarkwada, to kowa dai gwani ne amma na da. To
Kai ne ka sani a gaba nake yawo.
Shi ma ga kwaca-kwacensa da Roge da Sani Yaron Mamman su ma wanda suke ta nuna, wato za da koma wasan yanzu. Yanzu da ido mu ga yadda za a yi masu kallon mu.
A gaya maya nake yawo. Ko kuma in kai kuka wajen.
Ga damban nan. Wallahi ya kafa Shagon Kosilaye ga nan. Shagon Kosilaye ciki da waje yake ga nan. Gashi nan. Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye ga nan.
Ya mutu. Dan koma dan ba.
Ga dai damban nan.
Na nesa da bulo kai kallo. Ga sanan su bi cikin larura.
Ta.
Kosilaye. Gaishe ka garkuwar Bahagon Musa. Gaishe.
Na gaya muku wannan damban wahala da wahala ce, sai dai Allah kiyaye. Kowa mai ɗaukar wahala ne, wahala plus wahala, wahalhalallu kenan, wahalallu wahalu wahalu kenan. Ga dai damban na masu kallon mu. To wallahi kowa mai ɗaukar wahala ne, a kowa mai ɗaukar wahala ne. Wannan damban da wuya da wuya ya kisa. Eh, gashi nan dai, sai dai tsotsayin ya zuwa. Gashi nan shagon Kosilaye ya dage, shi ma ya zazzage. Na gaya muku kowa mai wahala ne.
Garkuwar Bahagon Musa na ga yana gudu, shagon Kosila yana zukewa, hakarkarin ne baya so, wallahi hakarkarin ya yi laushi. La ilaha illallah. Kai jama'a, garkuwar Bahagon Musa ya kai ne sana aiki rage wahala. Shagon Kosilaye haka take.
Ta.
Haka take. La ilaha.
Shagon Kosilaye gashi nan ba, shagon Kosilaye sama da ƙasa yake juyawa yake.
Garkuwar Bahagon Musa na gudu, garkuwar Bahagon Musa.
Kayya, ga nan ana amarya. Uhu, amarya fa ake yi. Na gaya muku wannan damban wallahi dai an gama. Wahala da wahala ce. Ga nan, ga nan, ga nan, ga nan dai, ga dai damban nan, kowa mai ɗaukar wahala ne. Wallahi wannan damban da wuya ba ya skono ce ya ta raba ba. Ni na gaya muku masu kallo, gashi nan ne.
Babu daɗi. Sauran minti ɗaya.
Wahala da wahala ce.
Sauran minti ɗaya. Ku je hutu. Haka take.
Wahala da wahala. Ga dai damban nan, shagon Kosilaye gashi nan da shi da garkuwar Bahagon Musa. Gashi nan shi ma ya samu cikin duka yake. Gashi nan dai cikin yake duka. Gashi nan shi ma ya kai mas. Gashi nan ana mugun dambe. Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ya samu wallahi, amma yaron ya ɗauke. Na gaya muku kowa mai ɗaukar duka ne. To gashi nan shi ma cikin ne baya so ya daka. Gashi nan kowa ayya.
Kayi da gaske, na gaya ma.
Na gaya muku wannan damban wallahi sai an tashi. Ayya, ciki kawai yake duka. Shagon Kosilaye ake dukan wa ciki. Gashi nan dai.
Uku ne a kudu.
Ta gashi nan dai, ka gani ƙasa yake ta duka. Ya matsa ma, ya matsa shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye shi ma gashi nan, shi ma sama yake. Ga gaya muku.
Saurayen sakanni, saurayen sakanni, sauran sakanni.
Na gaya muku wannan damban.
Saura, la ilaha illallah, ma sai da su. Aje. Naira 100,000 kuma nan bace.
Ga damban nan an koma masu kallon mu.
Turmi shida ne, ko lokacin sallah ya sai an yi sallah an dawo.
Ga dai damban nan.
Ga damban na ana ɗauki ba da.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Shagon Kosilaye. Ta.
Na nesa ga gudu kai kallo. Ga sanan su biyu cikin larura.
Ga dai damban nan. Ayya.
Dambe na SA Ibrahim.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe.
Gashi na ana ɗauki ba daɗi. Abun babu daɗi.
Ga damban nan.
Tsakanin shagon Kosilaye da garkuwar ba.
Ayya. Kowa ya ji kowa fa, amma yanzu sun nutsu.
Na ga arewa ta yi tsit, arewa ta yi tsit, arewa shiru kamar ba kowa. Na ga kudawa kowa ya yi tsit, sai ka shiga kudawa kana libe aljihunsu ba su san ana yi ba. Alƙur'an, la ilaha illallah, matan arewa na kuka suka ce me za su gani. Sauran ku minti 2, kun yi minti 1.
Ga dai damban nan.
Dambe a turmi na uku. Shagon Kosilaye, garkuwar Bahagon Musan Kaduna, gaishe ku. Wallahi suna bakin aiki, na gaya muku wahala ce da wahala ta haɗu, jaki da jaki ne suka haɗu. Wallahi wajen cin duka kowa gwani ne. Eh, na gaya muku in dai a haɗu ne a daki juna, wallahi su biyun nan kowa gwani ne. Wahala da wahala ce ta tsakanin garkuwar Bahagon Musan Kaduna da shagon Kosila.
Wahala biyu ja haɗu.
Wala kota na nesa da buro kai kallo. Gashi nan sauran minti a kun yi minti 2 na dambe, sauran kuma minti 1 a je hutu, a dawo turmi na huɗu kafin Sheikh Aminu Daurawa, Malam Allah ya kara mai lafiya, ya yi waya. Haka take, gashi na ana ɗauki ba da gaishe ka.
Hayya hayya, shagon Kosi ba shi ma ya riƙe cikin.
Shagon Kosilaye, wallahi an koma zungure, an koma.
Gashi nan wahala da wahala.
Ta gashi Buga
Gashi nan shagon Kosilaye ya fara riƙe shi.
buga ba ya busa buga alƙur'an.
Shagon Kosilaye ya fara ɗaukar wahala.
An ci goron ɗan wuji ne, wallahi an ci goron ɗan wuji ne, ₦100,000 ba. Garkuwa ya ce ko ni ban barin ta. Hudu
To ga dai nan nan an koma.
Da sabon kwasila ya hayin lallahu na gaya ma garkuwar Bahagon Musa kai ka bari ka je.
Ga dai nan nan. Dogon jiya na ji kira ga kuma na an samu kiran. Ga dai nan nan.
Alƙur'an na gaya muku jiya ma sai da na faɗa.
Yawa eh. Ga dai nan nan masu kallon mu.
Wallahi ka tuke gafarka.
Ga dai nan nan.
La haula wala quwwata. Garkuwar san Kaduna.
Ga dai nan nan.
Kwarkwada gaishe shi, kwarkwada ya ce an yi suna yau a gidan shi. Allah ya raya ta.
Ga dai nan nan.
Sana ana ɗauki ba da na nesa za mu roƙe kallo ga sanar su biyu cikin larura.
Ga dai nan nan.
Mai rabo sa rauni targaɗe kare Allah shi kawar. Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka shagon kosinaye, gaishe ka garkuwar Bahagon Musa. Wallahi wahala ide, wahala ide, wallahi ide, wallahi har yanzu ana ɗauki ba daɗi.
Ga dai nan nan. Ga dai nan nan.
Daɗi.
Ayya.
Ilaha illallah. La hawla fi shatillahi.
Ga dai nan nan masu kallon mu.
Suna ce da ake gurzu ce da Sokoto ake gurzuwa.
Gashi nan dai. Ta. Ayya. A shagon Kosilaye shine daga ɓangaren Sokoto, ɓangaren kudu kenan.
Kai
Shi kuma Garko Bahagon Musa shine dan jihar Katsina mai daga ɓangaren Jamus.
sauran kuma
To.
sauran kuma 1.5 a je hutu. Ya gaji wallahi, ya gaji wallahi, ya gaji, ya gaji. An koma da ban da fa, wallahi an koma da ban da fa. Ya gaji, ya gaji, ya gaji.
Ta.
La ilaha illallah. Shagon kwasila garkuwar Bahagon Musa.
Dama wannan dama ai tunda ya haɗa ni na san za a samu matsala ai.
Garkuwar Bahagon Musa Kaduna. Abun babu daɗi. La haula wala quwwata. Na nesa da wuro kai kallo. Ga sanan su bi cikin larura. Abun babu daɗi, fura da gishiri. Gobe idan Allah ya kai mu akwai semi final wanda za a yi neman na uku. Rafsas Ali Rabi ya ce ko baka je daurin aure ba, ga ₦2,000 ka sha ruwa. Allah ya saka da alkhairi. To
Ga dai damban nan.
gaishe su, gaishe ka garkuwar Musa Kaduna, gaishe ka.
Komai zai iya faruwa fa. Amma dai ƙarshen wannan damban sai dai ko yes ko no.
Saura sakan 15, saura sakan 13, saura sakan 12, saura 11,
Ga dai damban nan.
sauran kusa kan 10, sauran kusa kan 9, sauran kusa kan 8, gaske, saura 7, sauran 5. La ilaha illallah. Saura sakan 4, sauran ku sakan 3, sauran ku sakan 1.